والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kitabul qada'i, wato babin alƙalanci. Lafazin alqada yana da ma'ana a harshen Larabci, yana da ma'ana a shari'a. Ma'anar alqada a harshen Larabci tana da yawa. Yana zuwa da ma'anar al-intiha'u min ash-shay, kammala abu. Allah ce: fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Fa idza qadaytum as-salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Qadaytum as-salata bima'ana addaytum as-salata wa intahaytum minha. Faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn. Qadahunna bima'ana ahkamahunna wa atqanahunna wa ahsana bina'ahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana sama'a ad-dunya bimasabiha wa hifdha zalika taqdirul aziz al-alim. Qadahunna, kyautata su, wato kyautata ginin su, kayata su, inganta ginin ta yadda baya hujewa, baya karkacewa. Sab'a samawatin, shi yasa Allah yake cewa: farji al-basar hal tara min futur thumma arji al-basar karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir wa dhalika li shiddatihinna a antum ashaddu khalqan am as-sama banaha rafa'a samkaha fa sawaha. Qadahunna bima'ana ahkamahunna kenan. Da haka al-qada'u bima'ana al-ihkam, kyautata abu, kayata shi, yin shi da inganci. Sannan kuma alqada'u kammala abu, kare shi, duk yana zuwa ma'ana alqada. Sannan kuma alqada'u bi shay bi ma'ana al'amru bihi, umarni da yin abu. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya, bi ma'ana amara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana ila akhirih. Wannan ma ɗaya kaɗan daga cikin ma'anonin alqada'u kenan a Larabci. Amma alqada'u a harshen shari'a shine alfaslu, ko kuma ka ce faslul hukmi bainal mutanazi'aini, bayyana hukunci a tsakanin masu husuma guda biyu. Masu husuma guda biyu ɗin nan, sawa'un akan jini ne, wane ya kashe wane, wane ya soki wane, wane ya lahanta wane, wane ya karya hakorin wane, kai hukunci a tsakanin shi sunansa alqada'u. Ko kuma akan dukiya ne, wane ya cinye dukiyar wane, wane ya yi musun dukiyar wane da ya karɓa bashi, hukunci a tsakaninsu shine alqada'u. Ko akan dukkan ko menene ya shiga tsakanin mutane. Da haka da aka ce kitabul qada'i a nan gurin, abin da za a kawo shine muhimmancin alƙalanci a cikin rayuwa ta al'ummar musulmi ta yau da gobe, da kuma wani bangarori na abin da yake da alaka da alƙalanci din, tun daga kan shi mai hukunci, ya ya kamata ya zartar da hukunci, a wane yanayi, wata sifa ya kamata ya samu. An Buraida ta radiyallahu ta'ala anhu, an karbo daga Buraida ibn al-Hasib, Allah shi kare da gare shi. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya ce: al-qudatu thalathatun, alƙalai iri uku ne. Isnani fin nar, guda biyu suna cikin wuta. Ba wai na nufin guda uku ba ne, dan alƙalai ko a nan garin ai sun fi guda uku. Abin da yake nufi iri uku ne, nau'i uku ne, ko ba haka? Nau'ikan alƙalai guda uku ne. Isnani fin nar, nau'i guda biyu duk suna cikin wuta, wa wahidun fil janna, ɗaya yana cikin aljanna. Kamar mai tambaya ya yi tambaya: manhum ya Rasulullah? Sai manzo Allah zai ci gaba da bayyana su. Wato shine at-tafsil ba'd al-ijmal, ya faɗa ba dunkule, sannan zai faɗe shi kuma filla filla. Sai ya ce: rajulun arafa al-haqqa fa qada bihi, mutumin da ya san gaskiya kuma ya aiki da gaskiya, ya zartar da hukunci da ita, fa huwa fil janna, wannan dan aljanna ne. Duk alƙalin da aka naɗa shi alƙalanci bisa ga cancanta, kuma ya rinka yin aiki da ilimin nan nashi wajen rarraba husuma tsakanin mutane, to irin wannan alƙalin dan aljanna ne. Wa rajulun Arafa al-haqqa falam yaqdi bihi, mutumin da ya san gaskiya amma kuma bai aiki da ita ba. Wa jara fil hukmi, yayi zalunci cikin hukunci. Jara, yayi zalunci, ay zalama fil hukmi kenan. Fa huwa fin nari, wannan dan wuta ne. Wato alkali an naɗa shi bisa ga cancanta, yana da ilimin alkalanci amma baya aiki da ilimin, sai yake aiki da son zuciya, yake karɓan cin hanci wurin mutane. Wa rajulun lam ya'rif al-haqqa fa qada lin-nasi ala jahlin, da alƙalin da shi bai san gaskiya ba, ba karatu yayi ba, ba ya da cancanta, ko yayi karatu amma yayi wa makaranta shiga shan tunka dangare, ya shiga ta wannan ƙofar ya wata can ƙofar, ba abin da ya ɗauko a ciki. Kasa ko wanda yake zuwa makaranta ba abin da yake ɗauka sai takardar shaida, Ya fito da takardar shaida amma ba zai iya defending din kanshi ba. In ka ce ya kare wannan takardar shaida ta diploma ko digiri da yi, ba zai iya kare ta ba. Dai idan ka kwankwasa ba za ka ji komai tattare da shi ba. Amma ya yi ƙoƙari ya ci jaraba, ko wani ya rubuta masa, ko an ba shi satar amsa, ko shi da kansa ya tsaya ya yi amfani da kwakwalwarsa cikin daren jarrabawa, ya matsawa kansa ya haddace daidai inda zai fito a cikin jarrabawa, ya ci sa'a ya fito cikin jarrabawa, ya je ƙarfe 8 na safe ya rubuta. Inda za a ce an fasa jarrabawa yanzu sai gobe ƙarfe 8, ko ba za ka sake duba karatun ba, da faɗuwa zai. Don wanda abin da ka cusa shi da ƙarfi ya shiga, haka kuma da ƙarfi zai fita. Amma abin da ya shiga a hankali a hankali, karatu na nutsuwa shine ke dawwama a cikin zuciya. An gane ko? Galibi karatun jarrabawa ba shine karatu ba, karatu da aka fahimta tun kafin ranar jarrabawa shine karatu. Amma karatun da ana yi gobe jarrabawa ka fahimce shi, ba ya iya zama akan mutum sosai da sosai. To za ga wani alƙalin bai san hukuncin, bai san ilimin alƙalancin ba, yana da ƙarancin ilimi matuƙa ƙwarai da gaske. Aka ɗauke shi aka ba shi alƙalanci, yayi ta yin hukunci bisa ga wannan jahilcin nashi. To shi ma wannan faqadalin nasi ala jahalin, yayi hukunci tsakanin mutane da jahilci, fa huwa fin nari, yana cikin wuta. Wannan hadisi rawahu al-arba'a, malaman hadisi huɗu suka ruwaito, Imam Ahmad, Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. Wa sahahahu al-Hakim, Imam al-Hakim an-Naisaburi ya inganta shi, hadisi ne sahihi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Wato abin da wannan hadisi ke nuna mana, lalle ne alkali yayi ƙoƙarin ya samu kansa a cikin wannan wanda aka ce shine dan aljanna. Na farko ya zanto ya san me, ya san gaskiyar, sannan kuma yana aiki da ita. Amma duk wanda ya san cewa shi da kanshi gajiyayye ne ta fuskar ilimin alƙalanci, ko an kirawo shi an bashi, bai kamata ya karɓa ba. Sannan wanda yake da haƙƙin naɗa alƙali sai ya naɗa jahili, shi kanshi sai an tambaye shi gobe kiyama dan me ya naɗa jahili alƙalanci. Ko ya naɗa azzalimi, sai an tambaye shi gobe kiyama dan me ya naɗa azzalimi alƙalanci. Dan dole abin da ake buƙata wajen alkali lokacin da za a yi masa jarraba a ɗauke shi alkalanci, nahiya guda biyu: nahiya ta iliminsa, nahiya ta suluk ɗinsa, ɗabi'u da halayyarsa. Iliminsa dan a tantance cewa zai aiki ba da jahilci ba, ɗabi'u da halayyarsa dan a tantance cewa zai aiki ba da san rai ba. Domin ko da mutum na da ilimi, in ba da ɗabi'u na gari sai ya aiki da san rai, ya ƙyale ilimin gefe guda, ba wai dan bai sani ba, kawai dan san rai. Ha ko da mutum na da tsoron Allah da halaye na gari, in zai aiki ba da ilimi ba sai ya aiki bisa ga jahilci, ya wuta kenan. Ba wai dan baya son gaskiya ba, yayi shirme ne dan ya jahilci mece ce gaskiyar. Yasa ake buƙatar nahiya guda biyu, nahiya ilmiya wa nahiya sulukiyya. Bangaren suluk, ɗabi'u da halayya, tun daga aqida da ɗabi'u da halayya, sannan kuma ɓangare na ilimi, ya kasance yana da ilimi. An gane ko? Na'am.
Kuma wanda zai je zuwa wani jaraba kuma a halin wani zubin takarda ke duba wajen jaraba ba tare da interview ba.
Wannan shine kuskure. Waɗanda aka baiwa na aka ɗorawa nauyin su ɗauki alƙalai, kar su kalli takardar jarabawa kadai su ƙyale. Idan ka kawo takardar jarabawa, tattara ajiye ta gefe guda, kuma sai a kirawo ka, sai a yi bayani na dahir gar da gar kenan, kowanne a kwankwasa shi a ji shi. Amma kawai da ganin takardar jarabawa, kai lalle wannan ta kyau, sai aka ɗauke shi, za a ɗauki iska kenan. Musamman a Najeriya wannan shi fa komai sauƙi ka ɗauki iska. Akwai jihar da aka yi nemi a yawa alkalai jarabawa, wajen mutum 60 suka gabatar da takardunsu, daga mai digiri zuwa ga mai diploma akan shari'a da wane ne da sauransu. Cikin mutum 60 ɗin nan, mutum huɗu ne aka samu sun yi dama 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 dama. Su fa masu tambayar duk tambayoyin da suka rinka yi musu ma a cikin malikiya ne, tsakanin risala da yaziya. Wanda ni dan kawai an yi wa alkali tambaya cikin ta malikiya ba da ansa, ina ganin ba zai bai cancanci alkali ba. Wa ya ce hukuncin Allah gaba ɗaya malikiya kada yake? In ya kasance ya ɗauki malikiya a nan a daidai fatawar da waɗansu sun saba malikiya akan ta kuma sun fi malikiya gaskiya, me kenan yayi? Allah bai bautar da mutane da mazhabobi ba. To wannan an tsaya ma an takaita kuma a malikiyar fa ba can da zurfi da yawa ba, kawai an tsaya tsakanin Izziya da risala, mutum 60 da wani abu, amma mutum huɗu ne aka samu masu dama dama. Wannan ita ce matsalar, saboda karatuttuka da muke yi iri biyu ne a gida. Idan mutum ya ɗauki da sai ya ƙyale ɗaya.
Akwai karatu na takardar shaida, mutum ya je ya haya Islamic ɗinsa, ya je kuma ya yar diploma sa ko har digiri ko har masters ko ma har ya je zuwa ga PhD. Duk wanda ya ɗauki wannan layin sai ya ga baya kula da ɗaukan karatu na gar da gar a wajen malamai na littafi da za a fara min gilafin ila gilaf, daga shafi zuwa shafi. To wannan abin da ya karanta kawai ya karanta syllabus ne, syllabus din makaranta kawai. Shi ma in an ci sa'a malami ya iya haɗiɗiye wannan syllabus din a zangon karatun da ya karantar. In ba haka ba, wani malamin da zaka zo a jami'a baya iya karantar da 1/3 na abin da syllabus din ya kunsa, saboda kiuya, saboda ganda, saboda ha'inci. Ko shi ma bai iya ba malamin dama bisa ga rashin cancanta aka ɗauke shi, da'ufa talib wal matlub, don haka ake tafiya. To kuma sai mutum ya yi wannan kawai ya ɗauke shi. In kun zo kun ɗauki muktasar, kila babi ɗaya ko fasali ɗaya za ku karanta cikin muktasar, ba da kai aka yi farkon ba, ba da kai aka yi ƙarshen ba, an ɗauki wani wuri a tsakiya bai fi shafi 5 ba, shi ya fito a cikin syllabus nan za a karanta, shi ka ci jarabawa a kai shi. To kaga duk wanda ya wannan karatun kadai, in dai a Najeriya ne babu yadda za a yi karatu. Kai ko a wace jami'a a duniya in dai za ka yi karatu na jami'a kadai ba zai sa ka yi karatu ba, ka dai samu takardar shaida. To inda illar take a tsarin aiki na gwamnati, kai ne mai karatu, kai da take da takardar shaida. A gida kuma ga waɗansu kuma sun yi karatu na zaure gwargwadon hali, sun yi shi da faɗi, sun sauke waɗansu littattafai, sun san su, sun fahimce su, amma ba su yi karatu mai tsari irin na makaranta da aka iya tsara al'amura a zamanance ba. To idan mutum yana so ya ci moriyar ilimin sai ya haɗa duka biyu, yana yin wancan na gida na zaure a wajen malami ko a masallaci ko a menene, yana yin na makaranta na takardar shaida. Suna tafiya kafaɗa da kafaɗa da juna. Duk wanda ya karatu a irin wannan tsarin sai ka samu ya fi fahimta ta karatu. Kwarewar da ke can ya ɗauka ya haɗa da kwarewar da ke nan, experience da ke can ya ɗauka ya haɗa da nan gurin, sai ka samu ya kwakwa da ya fage ilimi, ya fi nuna da yawa. Saboda tsarin karatu na makaranta yana da tsarin sa daban, za a koya ma bincike, a baka assignment, ka je ka rubuto abubuwa shafi 5, shafi 6, shafi 7 da gulgul larabci da shirme, yau dai da gobe har ka saba. Wajen wannan assignment da ake baka kake sanin waɗansu littattafan wanda ba dan assignment ma da ba za ka san su ba. Daga lokacin da ka san su kuma suna nan cikin taskar ka, ka iya so wani ma ya zama naka a gida in ka ga amfanin sa. A karatun gida babu wannan tsarin. Za ka yi ta karatu har ka yi shekara 10, idan an ce rubutu assignment na shafi 5 ba za ka iya ba, saboda tarbiyyar karatun ba a wannan tsarin ta tafi ba. A bayan an ce yi bayani da baki za ka yi bayani taryan taryan, amma rubutu da larabci ko ka tashi ka yi bayani da mutum ba zai iya ba. Amma an tsaya na diddigi haka ko kadai a soro za ka iya. Wani malamin na soro ma gashi komai ka je soron shi zaka tambaye shi yi bayani, amma ka zo nan gurin mutane cikin masallacin nan da akwai mutum in an yawa a ce mutum 50 ko 100, idan ya haka ya tashi ya kalle su ba zai iya cewa komai a gaban su ba, sai ya ta karkarwa. Ba idan bai sani ba, a tarbiyyar karatun babu wannan tsarin, shi yasa ba sa iya cewa komai. Ina fata an fahimta. To duk wanda yake son ya sami ilimi cikin masu neman ilimi sai ya haɗa duka ɓangarorin guda biyu. Kana karatu na waje wanda yake shine na fi sabilillahi, dirshan kyakkyawan niyya take sa ka yi shi, kana yin na takardar shaida kuma don saboda ka samu albashi, ka samu aiki, a itirafi daga yan ba haka ba za a yi recognizing din ilimin ka ba. Ba wanda zai baka recognition dan ka yi karatu a zaure ko ka haɗi da littattafan ka haddace gaba ɗaya, ka haddace Qur'ani, ka haddace Muktasar, ka haddace Alfiya ta Ibn Malik, ka san Maqamatul Hariri ana jawowa kana ja tare. In dai baka da takardar shaida a wurin gwamnati kai jahili ne. In za a ɗauki alkali ba za a ɗauke ka ba, in za a ɗauki malamin makaranta ba za a ɗauke ka ba. Kana gani sai a ɗauki ɗalibin ka na kasan kasa wanda bai kai ma zama ɗalibin ka ba, shine malami a wurin gwamnati. Ina fata an fahimta. To kun ga a nan gurin wato dole sai mutum ya haɗa guda biyu. Shawarar da nake baiwa ɗaliban ilimi kenan. Kuma sai mutum ya raɗa yana yi duka gaba ɗaya. Kuma sai mutum ya cire girman kai. Duk wanda ka san zaka amfana da shi sai ka karu da shi a cikin iliminsa. Kada ƙiyayyar wani mutum ta hana ka karu da iliminsa. Ta iya yiwa kai da shi ba ku da fahimtar juna, amma yana da abin da yake na ilimi kai ka tabbatar kana da kishirwarsa, sai ka je ka ɗauka. Sai me? Akwai malaman da faɗa suke da juna. Ibn Hajar rigima suke da shi da al-Imam al-Aini. Ibn Hajar mai littafin Fathul Bari, al-Imam al-Aini yana da Umdatul Qari. Rigima dirshan ake yi, malamai da suka yi zamani guda, amma al-Imam al-Aini ya tabbatar Ibn Hajar ya fi shi ilimin hadisi, kuma ya tabbatar Ibn Hajar yana da zaratan ɗalibai a ɓangaren abin da ya shafi fiqh da sauransu.
Dan shi wata dabara da ya a zamanin sa shine dukkan abin da zai koya sai ya nemi wa yafi kowa iya shi a wannan garin, sai je ya koyi wannan abin kadai, ba zai hada da wani abu. Ko da kana karantar da wani ilimi, shi dama ya yi tambaya ka fi iya kaza, to wannan abin zai zo a wurinka ya koya. Da ya tashi koyan lugha sai ya je nemi abin nan mai littafin Alqamusul Muhit, a wurin shi ya koyi lugha. Bai da koyi lugha wajen kowa ba sai wajen shi. Da ya tashi koyon fiqh sai nemi al-Imam al-Bulqini, dan a lokacin shine wahidu daharihi fi duniyar fiqh. A duniyar fiqh shi kadai ne, sai dai kuma daga can in an je Sidratul Muntaha sai da ayo baya. Haka ya rinka bi. To al-Imam al-Aini ya tabbatar Ibn Hajar ya fi shi. Idan ya je ya tsaya gaban Ibn Hajar ya ɗauki ilimi, ina wata rigima kuma. Sai ya samu waɗansu da kakwaran ɗalibai na Ibn Hajar wanda suka iya wanda irin mayun rubutu, wanda Ibn Hajar yana magana kamar malami na ba da lakta kenan a siyata, shi kuma suna rubutawa irin mayu wanda ko kalma ɗaya ba sa bari. Sai ya abuta da su, sun kwafo sai ya kirawo su sai ya kwafi. Sai Ibn Hajar ya gane, ya ce a ilimin naka ma na sata, da aure kake sata. Mahallin shahida nan gurin kaga dai ya tabbatar Ibn Hajar abokin adawarsa ne, amma kuma yana da abin da dole sai ya karu da shi. Ya riƙa zuwa yana koya a wajensa, sai me, ko ta hanyar kai tsaye ko kuma ta hanyar wani ya koyo kai ma ka zo ka karɓa, sai me kada za ka karu. Amma wanda ya fi ikhlasi shine wanda zai je kai tsaye ya koya. Irin da Imam Shafi'i yana Shafi'i dinsa, amma da ya ji labarin Imam Malik sai zai je karatu can. Imam Malik kuma yana da ka'ida, dars khas, keɓantaccen darasi da yake da shi da ɗaliban ilimi, ba kowa ke zuwa ba, in ka zo zai iya korar ka, sai ya samu shaida cewa kai mutumin kirki ne. Da haka Shafi'i yana so ya taho Madina wurin Imam Malik. Imam Malik ko bai san Shafi'i ba, ya tabbatar ya zo korar shi zai. Dan majalisar Imam Malik ba wargi. Saboda haka sai ya nemi wani malami a Makka ya rubuto takarda zuwa ga Imam Malik, ina gabatar maka da Imam Shafi'i a matsayin ɗalibin ilimi ne mai kwazo, yana son ya zo ya karu da ilimin ka. Sannan Imam Malik ya karɓe shi a halkarsa ta koyon ilimi. Bai ji cewa shi imam ba ne, ya je wurin Imam Malik ya karanta. Lokacin da Sheikh Nasiruddin Albani ke karantarwa Jami'ar Musulunci ta Madina, Bin Baz ya rinka koyon ilimin hadisi a wurinsa. Lokacin da shi Bin Baz yake shugaban Jami'ar Musulunci ta Madina, ya rinka koyon ilimin usulul fiqh da mantiki a wurin Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti. Shi shine shugaban jami'a, wannan kuma lecturer ne kwanan da aka ɗauko shi. To yau mu ba mu saba da wannan ba, sai mutum ya yaki da zuciyarsa. Lokacin da na je Jami'ar Musulunci ta Madina, ba abin da ya fi bani wahala a duniya irin mirasi, ilimin rabon gado. Sai ga wani aboki na ɗalibi ne shi ma ajin mu ɗaya, mutumin Chadi, shi kuma ya kware sosai wajen mirasi. Da dama cikin littattafan ma ɗin sai ya haddace su da ka irin su Manzumatur Rahabiyya, su Alfiya ta Ibn Malik, duk ya haddace tun kafin ya je jami'a. Shikenan sai na kulla abuta da shi, in an zo jarabawa na fi shi samun maki, amma a gida kuma shine malami na. A wurin shi na koyi mirasi, ilimin rabon gado. Kafin gaba da shi ban san koyi ba kan mirasi, amma kar ka manta idan an zo jarabawa na fi shi maki. Inda wani ne sai ga ta dan me zan fi shi maki a jaraba kuma zan koyi wani abu a wurin sa. Shikenan sai ka mutu kana jahili, kai ka cuci kanka. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم من ولي القضاء فقد ذبح بغير سكين. Shabdija manzo Allah ya ce dukkan wanda aka dora alkali faqad zubiha bi ghairi sikin, an yanka shi ba tare da wuka ba, an masa yankan da ba wuka. Shine malamai suka ce balaga ta zance da ke cikin, malamai suka ce balagar zance da ke cikin wannan zance na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce, wato yanka mutum da wuka shine yanka na zahiri wanda za a yanke makogaro jini ya zuba, amma yanka mutum ba tare da wuka ba wato yanka na baɗini, ana ganin kai an maka gata amma an halakar da kai ne, an dulmiya ka ne, wato an jefa ka cikin hadari, domin kana cikin tambal-tambal, alƙalan iri uku ne. To ya za ka zama ɗayan baka fada cikin nau'ika guda biyun ba na halaka? Sai mutum ya yi da gaske, sai mutum ya ilmantu, sai kuma ya nisanci son zuciya.
Domin akwai wanda son zuciya ya halakar da su, su ne wanda sun san gaskiya ba su yi aiki da ita ba. Akwai wanda jahilci ya halakar da su, suna son gaskiya amma jahilci yasa suka yi hukunci bisa ga jahilci suka halaka. To kaga kafin mutum ya tsamo kansa akwai aiki sosai da sosai. Suka ce wannan razanarwa ce manzon Allah ke yi cewa lallai kar mutum ya karɓa alƙalanci sai in ya ga cancantarsa ta fuska guda biyu, ta fuskar ilimi da kuma tsoron Allah. In ba haka ba lallai fa kada zubiya bi ghairi sikin, an yanka shi ba tare da wuka ba. Wannan hadisi Imam Ahmad da al-Arba'a suka ruwaito. Wa sahahu Ibn Khuzaimah ibn Hibban. Wa anhu radiyallahu anhu ta'ala, wa anhu radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. An karbo wato ainihin daga Abu Hurairah dai kuma shine anhu, haka daga Abu Hurairah Allah shi kare yadda a gare shi, manzon Allah ya ce innakum satahrisuna alal imara, wallahi lalle ku za ku kwadaitu bisa ga shugabanci, shine al-imara. Akwai al-imara as-sughra, akwai al-imaratul kubra. Al-imaratul kubra ka zama halifan musulmi gaba ɗaya, kai ne amirul mu'minin. Wannan ita ce al-imama al-kubra ko al-imara al-kubra. Sannan kuma akwai al-imama as-sughra, ƙaramin shugabanci, ba kai ne amirul mu'minin gaba ɗaya ba, amma kai waziri ne, minista ne, ko kai gwamna ne a jihar ka, ko kai kwamishina ne a ma'aikatar ka, ko wani darakta ne, ko permanent secretary ne kai. Wannan ya zama al'imara as-sughra, ƙaramin shugabanci da bai kai wancan babban ba. To shine manzo Allah ce za mu riƙa zama masu kwaɗayin shugabanci, waɗansu babban suke so, wasu na kasan suke so. Ina fata an fahimta. In ba haka ba, saboda kwaɗayin shugabancin mutane a yau, idan wani kwamishina ya mutu, a wurin ta'aziyyarsa ne ake kulle-kullen wa zai gaje shi. Kai kafin ma a sa masa likafani, waɗansu sun fara harin wannan kujerar, sun fara connection, a biya kulla kafa da wancan, a yi wa wancan waya, a haɗa wancan waya da wancan. Wani fa ya mutu, ya mutu, so ke kawai samu tabbas ya mutu, kamar tausayi yake ji, so yake ku bashi tabbas, eh ya mutu, Allah shi kansa, Allah a zuci wato zan hau kujerar. Haka mutane suke a yau. Satahrisuna alal imara, za ku yi kwaɗayin shugabanci da mukami, wa satakunu nadamatan yawmal qiyama, shugabanci zai zama nadama, abin yi wa nadama ranar tashin kiyama. Manzo Allah ce fa ni'matil murdi'atu, madalla da mai shayarwa, wa bi'satil fatimatu, tir da mai yayewa. Abin da yake nufi da mai shayarwa, mukamin a duniya matsayinsa kamar mukamin mai, yadda mai shayarwa take shayar da jaririnta, haka mukaminka ke jawo a tara maka kasa, a baka kaza, a baka kaza, a baka kaza. Yadda jariri ke moruwa da mai shayar da shi, haka wanda yake kan mukami kaza ke moruwa da wannan matsayin ofis din nasa. A baka mota in ka kai matsayin a yi maka jiniya, a yi maka jiniya, in baka kai matsayin a yi maka jiniya ba, baka direba, mota mai AC da waɗansu sauran abubuwa. Almurdi'a din kenan. A nan a duniya madalla da abin zaka ji kana jin daɗi, amma wa bi'satil fatima, fir da mai yayewa, wato a lahira kenan. Za ka mutu ne duk bayan an ƙwace waɗannan din, ba motar, ba jiniyar, ba yan security din, babu allowances din, babu kaza, haka zaka je lahira kuma sai abin da ka ɗauko da shi. Shine wa bi'satil fatima. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya ruwaito shi. Wato shugabanci yana da wahala ƙwarai da gaske. Abu Zar al-Ghifari ya zo tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ala tasta'miluni, manzo Allah kana rabon mukamai, ni ba za ka naɗa ni wani shugabanci ba, ba za ka ba ni mukami ba, na raba mukami ka. Abinda Abu Zar ke buƙata ba wai burin shugabancin ba, shi abin da in dai har manzon Allah ya baka abu to akwai nau'i na ya yarda da kai, wanda ko manzon Allah ya yarda da shi to ai zai sa ran tsira a lahira. Shi abin da yake so kenan, ba wai mukamin yake kallo ba. Yace ala tasta'miluni ya rasulullah, sai manzon Allah ya ce ya Abuzar innaka da'if wa innaha nadamatun wa khizyun yawm al-qiyamah. Yace na ga kai mai rauni ne, ba wai mai rauni na imani ba, akwai mai raunin imani wanda shi zai sata, akwai wanda yana da ƙarfin imani amma raunin himma gare shi, yana riƙe da mukami ya riƙe waɗansu suna ta sata ba ya iya hana su. Sai an tambaye shi ranar tashin kiyama dan me bari suka yi sata. Duk wanda ya nada kwamishinonin da suka yi sata ya ƙyale sai an tambaye shi. Duk kwamishinan da daraktocin da ke ƙarƙashin suka yi sata ya ƙyale shi ma sai an tambaye shi. Duk wani daraktan da na kasa suka yi sata ya ƙyale sai an tambaye shi. Duk wanda yake na kasan ka yi wani abu ka sani zaka iya hana shi a gwargwadon mukamin ka, kana da salahiyya, kana da hurumi na ka dakatar da shi, ka tsayar da shi, ka rubuta masa query, kai querying ɗinsa, Duk ka ƙyale shi, to wannan sai an tambaye ka kuma ranar tashin kiyama. Raunin da manzon Allah yake kallon Abu Zar da shi kenan, ba rauni na shi zai ci ba, rauni na waɗansu za su ci ba zai iya hana su ba. Yace ya Abu Zar innaka da'if, kai mai rauni ne, kuma shugabanci a ranar tashin kiyama abin da dama ne, khizyun wa nadama, hasara ne kuma nadama ne. Sai ya ce illa man akhazaha bi haqqiha wa adda allazi alayhi, sai wanda ya karɓi mukami bisa ga cancanta. In baka cancanta ba aka kirawo ka aka daura ka sai ka ce a'a ni na san ban cancanta ba. In ba ka ba, yaya mutum ya je ya karanta aikin gona za a bashi kwamishinan filaye da mai hada shi da filaye da raba fili? Ya mutum likita ne shi kwararren likita a za a bashi kwamishina na watsa labarai? Ai sai ce ban cancanta ba. Eh, na yi boko amma ban cancanta ba, ba nan na karanta ba. Ina ba da an fahimta. Illa man akhadha bi haqqiha, sai wanda ya karɓi shugabancin bisa ga cancanta, ba alfarma aka yi masa ba, cancanta ta sa aka bashi. Ɗaya kenan. Sannan wa adda allazi alaihi, nauyin da dukke kansa ya riga ya sauke na shugabanci. Ba kawai aka nada ka ba sai da aka rantsar da kai. An rantsar da kai za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, kuma akwai tsarin aiki, za ka je ƙarfe kaza, za ka tashi lokaci kaza, kuma akwai hurumin da aka baka, ga abin da ofis ɗinka zai iya, ga abin da ofis ɗinka ba zai iya ba. To wannan duk abin da ke kanka ka yi ƙoƙarin ka sauke, to kai ne kaɗai baka cikin nadama, baka cikin hasara ranar tashin kiyama. Sai wanda aka nada bisa ga cancanta sannan yayi aiki tukuru. Ma'ana a yanzu ko da ka yi aiki tukuru, hakila aikin shirme ka kake dan ba cancanta ba ta sa aka baka. Kila kuma an baka bisa ga cancanta amma baka yi aiki tukuru ba, amfanin ka ya zaka arzuta kanka kai da 'ya'yanka da sauransu. Haka kuma za ta zama nadama a ranar tashin kiyama. Abinda manzo Allah ya faɗa Abu Dharr al-Ghifari kenan cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito. Kuma mutum ya san wannan menene na rikici kuma. To wannan fa kowane irin mukami. An kawo wannan hadisi a babban alƙalanci dan nuna mana alƙalanci ma yana cikin wannan babin. Lokacin da na ji ana neman alƙalai ya kasance na lura ina da cancanta, sannan na biyu ina da ƙarfin halin da lalle zan iya tsaya in yi gaskiya sai in kai kaina. Amma ana neman alƙalai bani da aiki kawai sai na tafi dan in samu dan in samu kaza, dan in samu kaza, ababen da alƙalai suke samu ba bisa cancanta ba. Na shiga na zulma cikin wannan rami kenan. Da haka yi kawo hadisin ababen alƙalanci, abin kuma bai takaita kan alƙali ba, kan dukkan kowane irin mukami na gwamnati. Akwai wata magana da kenan wanda Imam San'ani kawo ta bayan ya kawo wancan hadisi na Abu Zar al-Ghifari da ya ce ala tastamiluni, manzo Allah ce innaka da'if, kana da rauni, wa innaha amana wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama. Shugabanci amana ce, sannan kuma nadama da hasara ce ranar tashin kiyama, illa man akhadha bi haqqiha wa adda allazi alayhi fiha. Yace qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce hadha aslan azimun fi ijtinabil wilaya. Wannan shine babban jigo cikin musulunci da yasa da yawa daga cikin magabata suka rinka nesanta shugabanci, wala siyama liman kana fihi da'af, musamman idan mutum ya san shi mai rauni ne. Wa huwa fi haqqi man dakhala fiha bi ghairi ahliya, in mutum yana da rauni daidai yake da wanda ya shiga cikin shugabanci ba tare da cancanta ba. Walam ya'dil, bai adalci ba, fa innahu yandamu ala ma farata fihi, ala ma farrata fihi idza juziya al-jazaa'a yawm al-qiyamati. Mutum zai nadama a ranar tashin kiyama idan an yi sakamako ga mutane. Wa amma man kana ahlan laha, amma wanda ya kasance ya cancanci mukamin da aka bashi, wa adala fiha, kuma ya adalci wajen shugabanci, fa ajruhu azim, wannan ladansa mai girma ne. Kama tadafarat bihi al-akhbaru, kama yadda hadisai suka zo da hakan. Walakin fi dukhul fiha khatarun azim. Duk da iliminka, cancantarka da tsoron Allahnka da jin cewa zaka yi gaskiya, shiga ciki dan akwai hadari mai yawa. Da akwai wanda zai iya shiga da farko mutumin kirki na, daga baya kuma sai shugabanci ya rikita shi, sai mukami ya rikita shi. Musamman a Najeriya ana irin wannan. Za ga mutum bawan Allah ya hau mukami, kafin ya hau mukami in akan keke game da kai sai ya tsaya kun gaisa, amma da ya hau mukami gaba ɗaya duk wanda ya suke sa abokanai da ya san su da, waɗansu sun yi primary tare, waɗansu sun yi secondary, waɗansu sun je university tare, waɗansu abokanan business ɗinsa ne a jiya zuwa shekaran jiya kafin yau a rantsar da shi. Amma daga lokacin da aka rantsar da shi duk waɗannan ya gama da su, dan ya fi ƙarfin su yanzu. In ko za su yi mu'amala da shi sai su yi mu'amala da shi bisa ga haƙuri. Shi kwamishina ne, su kuma sauran ne, sauran mutane ne. Shi gwamna ne, su kuma sauran ya ayyuhan nasu ne.
Saboda haka shi ba a kiran sunansa. Yana magana daga mai cewa yallaɓai, sai mai cewa ranka da, sai mai cewa your excellency, sai mai cewa kaza. Saboda haka wannan kalmar ana ta faɗa masa, ana ta faɗa masa. Inda zaka zo ka faɗi sunansa da mahaifinsa ya raɗa masa wata rana, sai ku rigima. Kai ba ka san ba zai yiwu ba. Sai ya ɗauka a cikin mutane ba ɗan adawa da shi irinka, kuma ba mai cin mutunci irinka. Har kawai ka ce masa wane. Shi fa aka raɗa masa ranar suna, aka yanka rago a kai. Wannan kuma daga baya aka ara masa kafin ya sauka kuma a daina faɗa. In ma dan majalisa ne, wai dole sai ka ce honorable wane, honorable, wai ba a faɗin sunan shi haka. Ka faɗi sunan shi haka gaya ba tare da ka mai girma wane, mai girma dan mai girma kaza kaza kaza, mai girma, mai girma kaza kaza, sai ka faɗi haka hankalin sai kwanta. To tun daga nan wurin ake bata mutum a sangarta shi. Kuma inda ya san hanyar kasuwa yanzu bai san hanyar kasuwa ba, inda ya san kuɗin yadda duka yanzu bai sani ba. Sai dai kawai ga an kawo kaya a dinke, ya sa wanda ya ga dama, ya bayar da wanda ya ga dama, ya yi zage-zage da an kawo ɗin ba wanda su yake so ba. Har kai kai ta sake in irin hula ke so, in irin agogo, in irin takalmi, ba wanda lokacin da ka kai wannan mukamin za a ce wai za ka saya da kanka, ka fi ƙarfin su. To kaga wannan ai akwai matsala a ciki. Kuma in ka gamu da bitana ta su, wato masu ba da shawara mugga, sai su mayar da kai amarya, amaryar ma ba amaryar bazawara ba, amaryar budurwa. Ka san amaryar budurwa kullum a lulluɓe take, ko ba haka ba? In an zo ganin ka sai ba za a ganka ba, sai dai a gansu su su ganka, kuma ka gansu su su ga wancan da ya zo ganin ka. Me aka yi kenan? Duk abin da yake na kirki ba za su ɗora ka akai ba, duk abin da yake na sharri ba za su yi maka nasiha ka daina ba. Abin da duk ka ce kaza, ko mun sharrin sa sai su goyi bayan ka akai. Abin da ka ce ba haka ba, ko mun alkhairin sa ba za su iya faɗa maka ba. Manzo Allah ce babu wani mai mukami a duniya face sai yana da bitana tani, abokanan shawara iri biyu, group biyu ne da shi na mashawarta. Bitanatun ta'muruhu bil khairi wa tadulluhu alayhi. Abokanan shawara na ɗaya su ne waɗanda za su umarce shi da alkhairi, su ɗora shi akan alkhairi. Iri na biyu ɗin kuma su ne waɗanda suke ta'muruhu bi sirri wa tahussuhu alayhi, sharri suke ɗora shi akai kuma su zuga shi akai. Sai manzon Allah ya ce dukkan wanda Allah ya sa yake sauraron masu ba da shawaran can masu faɗin alkhairi, baya sauraron masu faɗin sharri, to Allah ya riga ya kare shi daga sharrin da ke cikin shugabanci, zai gama lafiya. Amma duka wanda ya kasance waɗanda suke gina shi akan sharri zai saurara, ba ruwan shi da masu faɗin alkhairi, to wannan yana cikin sharri, yana cikin sharri. To ko masu ba da shawara iri biyu ne. Akwai masu ba da shawara fi sabilillah, kila masoya ne, kila talakawan gari ne, kila ƙungiya ce, kila ba ƙungiyar addini ce, kila ba ta addini ba ce, wani mutumin kirki kawai ya ga kaza ya dace, ya zo ya nemi ganin ka, ya faɗa maka gaskiya dan ka riƙe mukamin da aka baka. Gwamnan ne, shugaban kasa ne, minista ne, kwamishina ne, director ne, permanent secretary ne, ya faɗa ma gaskiya. Ba naɗa shi aka yi ba, ba albashi yake buƙata ba, allowance suke buƙata ba. Akwai kuma waɗanda ake ɗaukan su kawai don su ba da shawara, a ba su albashi, a ba su gidaje, a ba su allowance, su yi ta tsiya, su yi da sauran abubuwan su. To cikin kowane iri biyun akwai na gari, akwai na banza. Idan Allah ya so shugaba da alkhairi, sai ya sa ya rinka sauraron na garin, na banza ya ƙyale su. Idan ko Allah bai so ka da alkhairi ba, sai ka ta sauraron na banza ka ƙyale na gari. Dan ba za ka iya komai kai kadai ba, sai ka nemi shawarar mutane sauransu. Allah ganar da mu. Wato wannan babin yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, ko kuma waɗannan hadisai suna da mahimmanci ƙwarai da gaske, amma lokaci ba zai ba mu daman mu iya tantance komai da komai wato ainihin a ciki ba. Nake ganin sai mu dakata kan wannan hadisin, gobe insha Allah sai mu tashi kan abin da zai biyo bayan sa. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Ku yi haƙuri a kira sallah.
Uqbah bin Amir din.